Ka ɗauki Fatsima, muna buƙatar kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga ba salati za ka yi ba. Duk inda za ka samo su ka samo ka auno mana shinkafa kwano 2.
Shinkafa kuma?
Eh, sannan ka haɗo mana da taliya ko kwali ɗaya ko rabin kwali.
Yanzu kai akan wannan abin ka ɗauki mutum gungurum ka sace shi.
A, na zo na ce ka bani ban ɗauke ta ba, bayarwa za ka yi?
Ai ko
Kai, wallahi har sai ka haɗo da wannan ɗin saman bita ko leda ɗaya ne.
Ai wannan ko baka ɗauke ta ma zan baka yi. Yanzu ina za ka maka?
Mai kuɗi ne wannan? Kai, ka haɗo da kwalin makaroni kwa ɗaya.
Yanzu dai ina za ka maka? Har da kuɗi ma zan haɗa ka maka.
Kai kana ina yanzu?
Ni yanzu ina ofis.
Ina kenan?
Ina Bompai.
Ɗan sanda ne.
Soja ne.
Soja ne? A'udhu billah. Wannan fa shine kuɗinsa, in ka siyar na siya, in kuma baka siyar ba, Allah ya ba da sa'a. Wallahi. Ha. Kai, ta tashi ne?
Alƙalla, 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 zo, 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 shaf, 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 shaf.
A tsaya daga nan. Wayan nan fa.
Wa'annan daga taro nake yanzu yanzu nan.
A, taron da aka yi a nan?
Guda nawa na baka? Uku da kona?
Guda huɗu ne. Wannan tawa ce.
Ayya.
Kai da Allah barin sa ta aljihu, ni ban ma jagwal ba za ka mun.
To yanzu ya za a yi?
Wannan na motar tare kuke da shi ko kuma a
Faka faka fa ba lokaci.
Wannan 50,000 zan baka, ka san ɗaya ta fashi. Cikin yana yi ko baya yi?
50,000.
A, to in ba ni ba uban wa zai baka? Wannan fa na ga hoton National Anthem ne a jiki.
Kila na ɗan majalisa ne, wannan fa nawa za a siya?
Kai, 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 wannan na Kawu Sumaila ne, na gane shi. 55,000 kenan.
An gama.
Mu je in baka gurasa 2,000 a kuɗinka.
Na gode.
Hello?
Barista, kana ina ne? Ka huwa uwarka.
Hello?
Barista.
Na'am?
Wallahi zan ci kutumar ubanka wallahi.
Network ne, tuƙi nake tsayawa ne yanzu.
Mu ka saka a network ko?
Me ya faru?
Ka tattara kuɗaɗen mu, ka tabbatar mana da cewa in aka yi kasafi mai girma a kotun koli za a ba mu kujerar nan, amma da yake da kai da makarabanka yan kutumar uba ne, shi za ku raina ma hankali ko?
Na gaya maka kwana ne a ƙofar gidan alkali fa mai shari'a bai fito ba.
Kai, ni ba ni ne mai tsiya tsiya, billahi allazi la ilaha illa huwa zan ci kutumar uban mutum.
Kaga tunda Allah ya ka baka da tawakkali, baka san meye hukuncin Ubangiji ba, baka san meye hurumin addini ba. To ni ma na wuce ina hanyar Abuja.
Kana hanyar Abuja ko?
Eh.
To zan sa 'yan daba su sassara ka dan kutumar ubanka.
Abuja ba 'yan daba ai. Abuja ba 'yan daba ko?
Alo? Alo? Za ka ci kutumar ubanka ne barista.
Abba, ka bin kashiya.
Allah?
Wallahi.
To ban mu kake. Allah ya kai mu goban. Ya haƙuri. Me ya faru? Waye? Me ya maka? To ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, kaji? Ya haƙuri, ya haƙuri. A kuma yi maka? Don Allah. A je a yi ma wata. To. Gaskiya Anise bawan Allah nan bai kyauta maka ba. Gaskiya bai kyauta maka ba. Amma gaskiya da ka ƙona lahira, kwanda dai ka tsaya iya duniyar, ita ma duniyar kafin ka gamu fetirin da zaka babbaka mata ta kama da wuta, aiki ne. Da Allah ya yi haƙuri a mai da wukar. Sannan kuma wacce shawara za ku ba wa Anise, domin fa a yanzu ya fusata? Ku tsaya ku ji abin da yake faɗi.
Wannan mutumin Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine maka albarka, ka zalunce ni, yanzu ni na yi kama da wanda zan yi ƙiyayya Shehu Ibrahim. Ni na yi kama da wanda zan ƙi Shehu Ibrahim a rayuwata. Baka san ni akan Shehu Ibrahim zan iya ƙone duniya ba. Duka duniya zan iya ƙona ta akan Shehu Ibrahim wallahi. Har lahiran ma duka zan iya ƙona ta wallahi. Akan Shehu wallahi, ko ƴaƴan Shehu Ibrahim ba su kai ni san Shehu Ibrahim ba. Ko ƴaƴan Shehu Ibrahim ba su kai ni san Shehu Ibrahim ba. Yanda nake son Shehu Ibrahim, ko ƴaƴan shi wallahi ba su kai ni san shi ba. Mahaifina duk sanda na ce Shehu Ibrahim ɗina a gaban shi sai ya mare ni saboda zafin da yake ji wai na ƙwace Shehu Ibrahim, sai ya mare ni wallahi. Dan me zan ƙwace Shehu Ibrahim, ce Shehu Ibrahim ɗina? Ba inda zan je a duniya in shaƙi guba kiyayya Shehu Ibrahim ta yi tasiri a jikina wallahi, saboda gubar soyayya da na shaƙa. Na shaƙi gubar soyayya Shehu Ibrahim ta tsawon sama da shekara 30.
La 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 la. Allah kawo mu kashi. Kaga wata ƴan lokutan kaza. Kai, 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 kai. Subhanallah.
Kaga muƙamuƙin kaza. Wai a haka ake yaushe zan dawo. Kai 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 kai. Wallahi shamarma take ko kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'a. Kai mu ba abin da za mu cewa da Jidda da Madina. Nan ma shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aiki ga mai ka wannan cin ne. Awara ce. Kaga original Labanan. Masha Allah, yanzu saboda Allah haka sai a ce mu wai da Najeriya, inda Najeriya, inda Najeriya. Duk da cewa akwai godiyar Ubangiji, ai dole in ce agent ɗina ya buɗa min biza ta. Ina kamfanin Madina au kamfanin Mirinda a Madina yake wallahi. To fa baya ga shagali ga murnar wannan biki da aka yi na 'yan gidan injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tun bayan ga aka tashi wani Ustaz ya sanya kuka ganin yadda aka siyi fuska amarya a kimanin miliyoyin kuɗi na Najeriya. Ya ce a ina aka samu wannan kuɗin, kuma wannan wace irin fuska ce, wace fuska ce wannan aka saka mata wannan maƙudan kuɗi. To kar da yin kai ku da nisa, akwai dai abubuwa da aka yi na biki wanda ya fi wa'annan, inda aka yi tun daga kan kayan lefe ba ku ga an nuno ba, daga sadaki da kuma wasu abubuwa da aka yi. To bayan nan ma fa da aka je shi ma fa ango an yi siyan baki, inda shi kuma za ku ji naira nawa aka siya, kuma waye ya ba da kuɗin, daga ina kuɗin ya taso. To tun kafin in ce komai dai Atiku Abubakar ya kai ƙarshen zance, sannan kuma mataimakin shugaban ƙasa shi ma ya zo ya wuce gurin. Sannan su Dangote duk irin gudunmawar da aka bayar, kun san wanda mawaƙi ne ya tashi da wannan kuɗin? Ku biyo na kashi na biyu.